Yau ma gashi Allah ya sake dawo da shi cikin wannan shirin. Sarki, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse.
Ina godiya, Malam Munir, ina godiya.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani wancan sati, kusan shimfiɗa muka yi musamman a tarihin shi kansa sarki da kuma yadda ya fara farauta da kuma rabe-raben farauta da kuma wacce ce ya shura a cikinta, inda muka yi kuma muka ce cikin yadda Allah ya ma za mu ƙara ɗorawa. Musamman kamar yadda na sanar da ku, ba garaje ake ba, musamman a cikin hira da masana wanda suka ga jiya suka ga yau, kuma muke fatan Allah ya sa su ga gobe, musamman irin shi sarki, kasancewar an jima a fage na farauta, amma duk da hakan, duk da aiki na gwamnati, ana zuwa farauta lokaci zuwa lokaci, wanda kuma muka ce cikin yadda Allah za mu bi hirar sannan a hankula. Idan kun biyo mu kun yi haƙuri, akwai hirarraki masu ɗimbin ban sha'awa da ɗebe kewa da kuma nishaɗi da ilimantarwa, musamman a tattare da irin farautar da shi sarki ya yi a waɗannan shekaru nasa. Sarki, yau ma gashi Allah ya sake dawo da mu. Wancan sati mun yi shimfiɗa, ban zan iya tuna mai waya na ƙarshe ce a fara ba su labari, na ce to ai bin abin ake a hankula, tunda shimfiɗa muka ce za mu to din ma kusan shimfiɗar za mu yi rabi da rabi. In ya so insha Allah ku biyo mu, za ku ji labarurka iri. A sarki, kusan wancan sati da muka yi shirin nan ka fara ba mu bayani musamman dangane da irin farauta da aka yi a ƙasashe da dama.
Gaskiya ne wannan.
Musamman ma wadda aka fara tun daga gida, wato Ta Bichi, kuma har aka shiga wasu jihohi da dama, wanda kuma na tabbata mafi akasarin masu kallon mu zaka ga daga waɗannan jihohi duk da aka je farauta duk kusan ana samun wanda suke kallon mu.
Takari. Gaskiya ne.
To mu kalli musamman, in za a iya tuna, tun da wayoyi muka ce za mu ɗanyi, musamman a wata jiha aka fara farauta, in za a iya tuna, banda jihar Kano?
Banda jihar Kano.
Musamman wasu jihohi wanda suke kudancin Najeriya ko kuma dai arewacin Najeriya, in za a iya tuna.
Gaskiya ne. To, abu ne na mai yar wahala in tuna farkon jihar da na fara zuwa, amma dai na san mun fara fita Katsina, ita ce makociyarmu. To kuma daga nan sai abin da ya shafi jejikan Kaduna, abin da ya shafi irin su Gonar Ganye, abin da ya kai Labi, to abin da ya kai daga nan har jejikan da suka shafi Birnin Gwari da na ɗan yi farauta a nan, to har abin da ya shafi Abuja. To kuma daga nan mun nausa mun doshi abin da ya kai Nasarawa, Nasarawa State kenan. Alhamdulillah. To daga nan muka kada abin da ya taɓa ɗan jejikan Bauchi, ya shiga mana abin da ya shafi Damaturu, zai zama Yobe State kenan, kuma sai abin da ya shafi cikin Maiduguri, wanda ya iyaka har da Kamaru. Mukan dan shiga gefe-gefen Kamaru haka mu dan taɓa farauta a wannan lokaci. Wannan shi ne.
Musamman jihohi na kudancin Najeriya?
To gaskiya jihohin kudancin Najeriya ban yi farauta a can ba, amma sha'anin biki yakan kai mu wanda ya shafi na harkar farauta, musamman na kudancin Najeriya. Abinda ba zan iya mantawa ba, yau shekara 26, yau shekara 26, 1995, an yi naɗin sarkin fawan Najeriya lokacin Allah ji kan shugaban ƙasa Muhammadu Aba, Janar Abacha, Sani Abacha yana kan mulki. To an gayyace mu, kuma gayyan nan an haɗa kusan sassa daban-daban na ƙasar nan hamma da wajen ƙasar nan, don har mutanen Nijar sun zo. To musamman mu dai daga nan Kano, tunda ɗan dangi ne kuma mai faɗa a ji ne, ka san musamman mahauta da kara. To mun bar Kano dai mutum 126.
Mutum 120 a wancan lokacin?
A wancan lokaci.
Shekaru 25.
26 yanzu.
26.
Eh, tun dan ka ɗauka 95, yanzu muna 2001, 2021 ko? To kaga 26 kenan. To tun a wancan lokaci musamman an yi gayya, an zazzaɓo, kuma Allah cikin ƙudurarsa wanda lokaci ba ma sulhu, ba a kai gabar da aka ce a zo a warware ko a warware matsalar da ta faru tsakanin kafar Kura da kafar Yadakwari ba. To amma duk da haka wannan gayya ta ba da abu mai fa muhimmanci, wanda kusan lokacin duka 'yan shekaru ne suka rage a yi sulhu, amma Allah cikin ƙudurarsa a wannan tafiyar ta sulhunta mutane, tunda an ɗauko ɓangarori na ko'ina a nan jihar Kano. Musamman mu muna ɓangaren Kura, an ɗauko mutanen Ɗan Hassan suna ɓangaren Yadakwari, an ɗauko mutanen Adaka, dama shi kuma kusan ɗan Adakawan ne shi Alai Hamisin, an ɗebe su yadda ya kamata, suna Allah mai kare, Allah ji kansa, su Alhaji a Saminu Zaki da su Alai Zabak da dai mutane waɗanda wasu ba zan iya tuna sunayensu ba. To.
To in ka ɗauki kuma wancan ɓangaren na Yadakwari a nan cikin birni, ɓangaren Dala, su ma suna da 'yan matsala. To an ɗauko su Ɗan Wali haka sun yi ko Duna, Allah ya ji kansa. To haka dai aka yi wannan tafiya, kuma wannan tafiya tana cike da ayoyi waɗanda ba za su iya mantuwa a tare da ni ba, gaskiyar magana.
To na ganin kafin mu kalli musamman ayoyin da suke tattare cikin waɗannan tafiya, ya mu ɗan yi waiwaye ba, duk da yake ba fami za mu ba, musamman ga wanda suke kallon mu. A harkar farauta an yi ittifaƙin cewa 'yan farauta suna da haɗin kai, kansa a haɗe yake, abin da ya shafi ɗan wancan tawaga, ɗan wancan kafa shi shafi wannan kafa. To amma a baya kusan an ɗan samu takun saƙa, kamar yadda musamman ka faɗa, tsakanin kafar Kura da kafar Yadakwari.
Gaskiya ne.
To me yake kawo musabbabin irin farraƙo tsakanin wani yanki zuwa wani yanki tun a daɗin can?
To.
Da yanzu waiwaye muke yi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. To farraƙo na farko, ni abin da na fi ɗauka, jahilci yana cikin abin da ya ba da gudunmuwa wajen rarrabuwar kan mafarauta. Domin waɗanda su ne asalin assasa wannan rigima mutum biyu ne. Faɗan nan ya fara daga shi ainihin Adahama, garin Malam Makaɗin Bishi, da kuma Ɗan Asaban Dodo. Da su suka fara wannan faɗan, su biyu tak su ne asali, suka kuma yo gayya, kowa ya bi nasa. Wanda an yarda cewa imma dai ko Adahama ko shi Ɗan Asaban Dodo, wani ya yi ma wani babban aboki a lokacin aurensa na fari. To Allah ji kan Kura, mun yi mu'amala da shi, na yi mai tambayoyi, ya ce ba mutumin da zai faɗa maka takamaiman abin da ya raba tsakanin Ɗan Asabe da shi ainihin Adahama ba. Suna dai tafiya an samu matsala, ana kusanci, wanda ana faɗa cewar hatta kwatanniya ta magani Adahama zai zo gidan Ɗan Asabe ya ɗau tsawon lokaci suna amfani, sun zama ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi yana ɗan sarkin makaɗan mafarauta, shi kuma yana ɗan sarkin dawa gaba ɗaya. To kamar yadda na faɗa maka, na tattambaya har shi Ɗan Asaban Dodo, na tambaye shi, shi ma bai iya warware min me ya haɗa su ba. Kamar yadda na faɗa, ni na fi zargin jahilci ya yi tasiri, masu tsegumi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, har aka kai da inda aka yi a faɗa a jeji. Wannan kuma ba zan so in yi nisa a cikin abin da ya faru ba a Kar a yi fami.
Kar a yi fami. Kwarai da gaske.
To amma dai alhamdulillah, ko ba komai, kamar yadda nake faɗa, a jahilci inda ya bada gudunmawa, kawai za ka ji dan wani ya ce ni ina kafar Kura, ko kuma a'a ni ina kafar Yadakwari, baka taɓa ganinsa ba ko a ido. Kawai sai ka ji a duniya ba ka son sa ko da ba ka sha'awar rayuwarsa. In ba jahilci bai mai kawo wannan? Wani da yawansu suna tabbatar da cewa ba su taɓa ganin wane ba, amma kawai dan wai baya kafar da suke, kuma sun ɗauki ƙahon zuƙa sun ɗora masa. Ni gaskiya na samu, kamar yadda na faɗa maka cewa fahimtar da na da irin experience ɗin da na samu, alhamdulillahi, ran da muka yi wannan tafiya daga nan Kano zuwa Lagos, tun a tafiyar mu kan Kura ya dubi Na Allah Mai Kare ke faɗa masa, ya ce to algata malam, ga wannan bawan Allah, wannan yaro Rabe, ya ce na gan shi amma a duniya Allah ya saka min ƙaunarsa. Sai ya ce to, jama'a Shehu ya ce to, ya ce matsalar kuma ba kafan mu ɗaya ba. Sai ya ce shi kowace kafa nake ni na yi masa aransa. To ba zan manta ba, alhamdulillah, babban yaro na da aka haifa yanzu haka, a wani gashi ya gama ainihin university, yanzu magana da nake yana NYSC, a sunansa kan Kura sai da izo Bici da shi.
Duk da wancan rashin kafa
duk da wancan rashin kafa da ba ɗaya ba, da shi aka yi duk hidimar da aka yi ta sunan Awwalu.
Wato fahimta ce, kaga ya fassara magana ka ta ba.
Alhamdulillah. Kuma shi kansa Na Allah Mai Kare, Allah ya ji kansa, uba ne a ɓangaren Yadakwari, kowa ya san wannan. Amma sai ya ɗauki ƙauna matsananciya ya saman, don ya jaza masa baƙin jini ba ƙanƙane ba a gurin jama'arsu, cewa dan me ni kamar ba ƙafarsu ba, kuma ya ɗauki ƙauna ya samu. Wanda har ta a tafiyar Lagos ɗin da muka yi, ni kaɗai aka bai ma mutanen da suka fi na kowane mutane yawa a yadda aka yi gayyar. 'Yan Ɗan Hassan mutum biyar aka ba su. Abin da zan iya tunawa dai, Zangina yana nan da rai, amma Allah ji kan Kura, Allah ji kan Uba Mai Kambu. To sauran ne ba zan iya tuna waɗanda muka yi tafiyar da su ba.
Amma ni an bani mutum bakwai. A bakwan nan kuma sai wani dalili ya faru, aka ce to ai akwai wani wanda ya zo daga wani ɓangare ne, aka ce to da Allah in yi haƙuri in ba da mutum shida. To wannan adadin mutum shida mu muka zo daga Bichi Local Government, aka tura mana ma da kuɗi da za mu bar ma iyalinmu da kuɗin mota. Allah Alai Mudi na da rai, shi ya aika mana da kuɗin motar da za mu baro Bichi zuwa Kano tun a wannan lokaci. To wannan tun a wannan lokaci mun samu karya lagon waccan gaba da ta shafi kafa-kafa. Tun a wannan lokaci da aka kama hanya aka yi tafiyar ana kai da gindi. To kuma yanayi ya jawo, duk da ba zan so in faɗi wannan abin da ya faru a Ibadan ba, don mun tarar barayi sun tare hanya, kuma motoci sun tsaitsaya. Ganin ina da ƙarancin shekaru a cikinsu, na ba da shawara da ce bai kamata a ce wani ɗa ya tara hanya ya ce ba za mu wuce ba. To kuma jama'a, yara da manyan duka muka haɗu aka yi ittifaki aka ce a tafi. To tun anan an fara samun fahimtar juna. To kuma haka aka yi da Allah ya kai mu gurin, shi ma ba zan iya mantawa ba daga yanayin da aka zo aka haɗu a gurin wasa, Allah ji kan Shafi'u Mai Gangi. To daga yanayin da aka rinka tafiya tun daga gurin naɗi da aka yi naɗi, Alhaji Haruna Mai Yasin, ban sani ba ko yana da rai, Sarkin Sasa. To shine shi ainihin shugaban ƙasa ya ba shi dama ya zo ya wannan naɗi. To daga abin da ya faru a gurin naɗin ya canza ma a wannan gaba fasali. An fara samun fahimta, zumunci ya fara kulluwa tun a wannan lokaci. Kuma Allah da ya tashi hikimarsa, na jin duka in an ɗauka shekaru kusan 5 kenan tsakani ko 4, sai kuma Allah ya baiwa Rabiu Kwankwaso gwamnan Kano, sarkin Kano, suka ga irin abubuwan da suke ta faruwa, abin da ya shafi kashe-kashe na yamu-yamu, musamman faɗan da aka yi na ainihin Gurjiya. To wannan ya ba da dama ake ganin cewa to a zo a samu maslaha, mu ya mu muke haɗuwa mu kashe junanmu, to ya kamata mu zo mu haɗa kanmu. Kuma kamar da na faɗa, mu kamar zumunci muka fi kowane ɓangare. Don na sha faɗa cewa in ba 'yan daudu ba, ba wanda suka fi mu zumunci. Ina ɗaukar haka na mafarauta babu kamar mu, gaskiyar magana. 'Yan daudu ne kaɗai zaka ga ɗan daudu uku biyu a gari, in suka ga dama sai su saka maka sama da mutum 500 a gari. Zaka ga daga wasu ƙasashen. To mu ma kuma haka muke, inda babu ƙasar da ta kama ba ma iya zuwa a dalilin wannan.
Wato hanya mai haɗin zumuntar dole.
Wannan shi
Ko da an rabu ta kafofi, wani sa'in jeji zai haɗa kuma a yi mu'amala ta To Musamman tun da kusan ɗan waiwaye muke, musamman yara da suke tasowa a yanzu, akwai ilimi tattare da harkar farauta.
wannan gaskiya ne.
Kafin mu ƙara koma musamman abin da ya danganci jihar Iko, wato Lagos, me yake kawo bambancin a ce wani ɗan kafar kura ne, wani ɗan kafar kaza ne, ko wani ɗan farar shiga ne, wani ɗan bakar shiga? Me yake jawo? Sannan kuma kowace wani alama take kunshe da wannan abu? Saboda yara masu tasowa sun bambance bambance.
A dunkule, to ai bambancewa ina ganin babu hikima in bambance rabe-raben su. Ka gane, ba don kuma ba, faɗin rabe-raben su da kowanne da halinsa zai ba da wani abu daban wanda kuma ina ganin zai ba da matsala. Da a yi haƙuri da wannan. Amma dai kamar da na faɗa a dunkule, gaskiya jahilci ya yi contribution sama da kashi 70 daga cikin 100 na haddasa wannan matsaloli. Kamar yadda na faɗa maka, baka taka ma mutum ba, baka ɓaran masa ba, ba ku taɓa sa'in sa ba, wani ma bai taɓa ganin ka ba kuma ya ce bai ƙaunar ka. Ai kaga in ba jahilci ba, me ka wannan? Kuma kana musulmi, ina musulmi, wanda ko mutum ba musulmi ba ne, idan ba wani laifi ya maka ba, bai kamata ka ɗauki a laifi ka ɗora masa ko ƙiyayya ka ɗora masa ba. To ni har yanzu ina ɗaukar cewar da yawan mutum a da abin da ya taka rawar gani, da yawan mu babu ilimin addini, babu na zamani a wancan lokaci. Don haka wasu kuma sun yi amfani da wannan dama bin hanyoyi ta kowace hanya sai sun zama wani abu ko sai sun yi nasara akan wani abu, wanda hatta wasu na iya kaucewa su bar hanyar Allah don neman irin wannan biyan buƙata. To Kaga kamar yadda na faɗa, jahilcin nan shi ya fi komai tasiri a cikin abin da ya faru.
To mu kalli musamman haɗin kan mafarauta ta fuskar zumunci. Idan ya kasance abin farin ciki ya faru ga ɗaya daga cikinku, na aure ne ko na haihuwa, za ka ga yawanci mafi akasari sai an yi wasa. Ya tasirin irin wannan wasannin yake musamman a gurin ku kuma farauta?
To alhamdulillah, tasirin wasa na farauta a gidajen biki a bayyane yake. Duk abin da mutum zai fita ya yi a dawa, wani ma shi kaɗai zai je ya yi da daddare, tunda wani farautar dare yake ta harbi. Wasu kuma su tafi ba su fi ko su uku ko su biyar ba, su je su yi daba a jeji, suna kama naman daji, suna fito da shi suna sayarwa, wanda suka ɗauke ta sana'a kenan. Kana idan ta gayya aka haɗa, to zaka ga dai iya tsagwaron wanda yake farautar kaɗai shi ne zai ji. Don haka da wani taimako da wata jarinta da ake da ita, to in ba Allah ya saukar da faɗa a jejin ba, ba za a gane wa yake da shi ba. To tasirin gidan biki, idan an haɗu, yau ina da aure ko suna, in ce a zo a yi man wasa, to yana baiwa ainihin sauran jama'ar gari wanda ba sa harkar, yana ƙara masu sha'awar abin, yana kuma fitar da su daga shakku da kokwanton da suke ma abubuwan da suke faruwa a jeji. Su ba su je ba. Kuma in ka ɗauki yadda gurin wasan yake, za ka ga kusan fiye da rabi za ka ga ba masu farauta ba ne, 'yan kallo ne, su zo su gane ma idonsu me ya faru ko me yake faruwa. To a nan ne za ka ga mutane sun yi amfani da wannan dama. Wani ma in Allah ya bashi dama zai iya yin wani siddabaru wanda zai fitar da naman daji a gurin ya tasai, ana ma iya kama shi. Wani kuma ya ce a'a, bari ya sako ko da ɗan akuya ne. Dan mun je Bauchi an sako mana zabbi, kar ka ga ina jin zabbin nan sun kai kusan guda biyar cikin dubun jama'a aka saka wawa. Kun fahimce ni? Duk wani abu ne wanda ba magana ba ce ta ɗora mutane akan gaba, a'a, a gane cewa ya ma ake yi in an fita jejin, wanda ba su fahimta ba su fahimta. Kuma daga nan da yawan mutane wasu sha'awar abin na shiga zukatansu, su ma dawo su yi. Ni ɗin nan ina da mutanen da na yi amfani da wannan dama na jawo muka tafi farauta da su. Musamman akwai Alhaji Ibrahim Tijjani, Allah ya masa rahama, a ma'aji, mutumin Dawakin Kudu ne. Daga lokacin da nake kwaɗaitar da shi yadda muke tafi da harkokinmu na farauta, to ya kwaɗaitu, ya ce to aƙalla yanzu motocin da muke amfani da su nawa ne suke iya ɗaukar nauyinsu a je a yi farautar nan? Tun a wannan lokaci ne ce to alhamdulillahi, na ce daga nan dai mu ɗauka har zuwa Maiduguri a zuba ma mai mota 10,000 zuwa da dawowa. Na ce to kuma farautar da za a shiga a yi a jejin ita ma a ɗauka cewa za ta ci 10,000, tunda mukan sa mai a jarkoki na shiga jejin. To shi ya ɗauki nauyin farautar mu wadda a wancan lokaci da muka yi na motoci biyu, ya kawo 40,000 ya danƙa min, muka yi amfani da wannan dama aka je. To har yanzu ina da abokai na kusa wanda suke jin haushin ina ma a ce bara za ta dawo bana, don su je su kwaɗaitu ko su nishaɗantu, saboda ana ƙulla zumunci ba ƙanƙani ba, ana kuma samun ilimantuwa tun daga abin da ya shafi tsirrai, namun jeji da kuma yadda rayuwar mutane take a ƙauyuka. Musamman in ka ɗauki yadda muke shiga harkar tun daga abin da ya shafi Maidugurin nan Damaturu gefen Kamaru, za ka ga ƙauyuka ne wanda za ka ga ruwan da shanu da za su shiga su sha, shi za ka ga yaro ko babba ma ya zo ya kaɗe, shi ma ya ɗiba ya sha. Kuma alhali in ka duba a jiki ma ƙila ma fi ka lafiya. Kaga cutar Allah ne ke ɗora ta kenan, ba ma ruwan ba ne kenan. To irin waɗannan abubuwan suna ƙara sawa mutum ya san waye Allah. Wanda ya yarda da Allah sai ya ƙara kuma ma yarda da shi. To wannan shi ne.
Al'umma suna ganin cewa duk lokacin da mafarauci zai yi wani abu na bajinta, to sai ya samu wani tsimi sannan yake iya aiwatar da abin da zai. Abin da nake nufi a nan shine, haka kawai yanzu misali muna hira, yawanci ba kasafai ko ka yi ba, sai idan ana muku kiɗa jikinku ya fara ɓari, kuna kirari, to kuma sai a ga duk abin da ma ba a taɓa tsammani za a samu na wasa daga ɓangaren ku, sai ka ga ya bayu. Ya shi tasirin kiɗa yake a gurinku, musamman gurin aiwatar da irin waɗannan abubuwa na bajinta?
To, alhamdulillah, shi magani in dai an yi shi a kowane lokaci, in mai kyau ne kuma yana yi, to za ka iya amfani da shi a duk lokacin da ka ga dama. To amma wannan wani abu ne wanda yakan ƙara karsashi, wannan ziga a kai mutum inda bai kai ba, a faɗa masa kalmomin da suka yi nauyi ko suke da nauyi a tare da shi. To wani abin yakan ja ko dai a yi bajinta ta ɗore a yi nasara, ko kuma ta kai mutum ga cikin wani yanayi. Dan za ka ga akan samu akasi wasu kenan. To amma dai ba ma jin daɗi, ba ma fata. Dama dai ka'idar magani a gwada. To ni ina ganin cewa ko ba komai a kowane lokaci ga mai magani yana iya tasiri, amma dai mutane sun fi sha'awar a motsa su, a taɓa su, to lokacin suke samun damar yin abubuwa, musamman idan da mai kallo, saboda mai kallon nan shi ke jan hankalin. Alhamdulillah, 'yan kallo suna cikin abin da suke jan hankalin mutane su yi abin da ya kamata domin su faɗi abin da suka gane ma idansu. Amma in mutum shi kaɗai ne ko ana zaune zaman fira ko mai kai ba inda zai ji. Kamar yanzu yadda muka ci gaba, Allah ya ciyar da mu gaba, irin waɗannan abubuwa na midiya da ake ta amfani, alhamdulillah. To kaga wannan wani abu ne wanda shi kansa yanzu ya yi tasiri, wanda yake ɗauka kaza ma ba zai yiwu ba ko kaza ƙarya ne. To na tabbatar ku kanku yanzu a zaman ku na nan da yadda kuke fira da mutane daban-daban, ɓangarori daban-daban, kun ilmantu, kun wa'azantu, kun fahimci ma ina ma aka sa gaba a cikin wannan harkar tamu.
To kamar da yadda na faɗa, kusan waiwaye muke musamman sama da shekara 26 kenan an ɗan yi abubuwa, muka ce to bara mu ɗan waiwaya mu kalli wasu muhimman gaɓoɓi wanda na tabbata za su nishaɗantar da masu kallon mu. Za mu tafi taskan mu domin wata 'yar tsaraba da za mu kalla, musamman wadda ta danganci waɗannan shekaru da sarki ya kwashe, musamman ma a wasu jihohi da kusan an ɗanyi abubuwa na wasa. Musamman za mu kalla a madadin rahoton takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo mu kai tsaye, wanda kuma muke tattauna tare da Sarki Rabe Bichi, wato Rabiu Ahmad Kanti, Sarki Rabe Bichi Mai Dawan Bichi, wanda muke tattauna da shi musamman inda muke waiwaye akan wasu abubuwa musamman wanda suka danganci farauta sama da shekara 26. Za mu tafi ga tsarabar mu ta farko a ɗan shakata da ita, idan muka dawo kuma za mu ɗora, a dakace mu.
Wai shin maza kake kira ko mata? Allah mata kake kira sai da kuɗi. Kadan kuma za su ke kira sai dangi. Allah ba na kuɗi. Allah ba na kuɗi. Yau ko na faɗi lafiya ai da kuɗi da faɗi. Kare Allah daga ba kare sai dai doki. Da wani hakika mai kira ba wai Allah na ba ya sa mu sauri ma ba ya sa mu sai da kan ya gaji ba zai doka ba, sai da kan da hawa ba zai busa ba. Ni da kaza Allah ka ga ba shi da shanu ba, ni kuma ba mu kawo mun daki. Ni
Mai damusa a bayan ɗaki shi ne ita Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, musamman ma inda muka kawo muku tsarabar mu ta farko cikin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse, wanda muka ce waiwaye muke. Shi amfanin waiwaye shine musamman waɗanda suka tsufa suke tare da mu yanzu, zai tuna musu abubuwa da yawa, musamman yara waɗanda lokacin, musamman wannan tsarabar tamu ta farko da aka sa, wani ma yana ganin shekarun zai ga cewa to lokacin bai zo duniya ba. To dama haka duniya take. Tarihi muhimmin al'amari ne musamman gurin rayuwar ɗan adam. Kamar yadda ake cewa wanda bai san tarihi ba to kamar bai san kansa ba, bai san rayuwarsa ba. Rayuwar magabata kusan rayuwa ce mai matuƙar muhimmanci, domin rayuwa ce take zama abun koyi, waɗanda suka yi bajinta, suka yi ƙoƙarin gina abubuwa na alkhairi wanda har gobe duniya take ci gaba da amfana da irinsu a janibi daban-daban. A musamman a wannan fage da muke tattauna tare da Sarki Rabe Bichi dangane da harkokin farauta. Sarki, an hango ka kana ta kirari musamman a wannan biki ne, biki ne ko?
Eh, biki ne a Lagos.
da aka yi A Lagos.
Eh, gaskiya ne.
To a wancan lokacin da aka yi wannan biki, menene abu da ya burge ka, musamman kasancewar tunda an yi tattaki daga nan jihar Kano, an shige jihohi da dama kuma har aka je Lagos?
To.
Me ya fi burge ka a wannan tafiya?
To gaskiya kamar yadda na faɗa, burgewa ba kamar yadda ba a yi yekuwar sulhu ba, kuma aka haɗa wannan tafiya, kuma sai ta zama sula ta ƙara fahimtar juna. Wannan abu ni ya bani sha'awa matuƙa ma, ko shi ya burge ni. Dama da ba daɗi, amma wannan tafiyar tun a yin ta ya canza ma fasalin ma'amalar sosai ma, ya canza mata a inda ta dosa. An koma ana da fahimta, ana zumunci, amma haɗe wanda baya za ka ga duk wanda ba tafiyar ku yake ba, to ba za ka so ma ka ji wani abu da ya yi nasa ba. Alhamdulillah, to wannan ya yi tasiri, gaskiyar magana ya burge ni.
To musamman kuma wajen shi kansa kiɗa, makaɗan duk daga nan kuka tafi da su ko a can kuka je kuka tarar
da su muka tafi nan, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa, Shafi'u Mai Gangi, shi ma da shi muka tafi. Shi ne a lissafin har da su muke lissafin kusan mutum 126.
Mutum 126 daga nan jihar Kano aka
Daga nan jihar Kano. Eh, kuma a wannan da zaka gani, to tsitsinta aka yi, don tattaso mutane aka yi, ake ganin waɗanda suka isa su aka tsitsinto. Akwai waɗanda aka baro ba a zo da su cikin wannan hall ɗin da aka yi wasan ba, taron ba, a cikin Badagry Trade Fair ne. Cikin dare aka yi wannan shirin. Abinda kawai ba zan iya mantawa ba, bayan an gama shirin wajen ƙarfe 3 zuwa 4 na dare, akwai mafarauta, ban sani ba ko Umarai ta yana da rai, a can Lagos ɗin suke sana'a. An ce man dai ai mutumin Ɗanbatta ne. To sun kama hanya sun tafi, a hanya 'yan fashi suka tare su. To Allah cikin ƙudurarsa wani direba yana kawo kai yana jin ana harbe-harbe da bindiga, don haka ya rugo da gudu ya zo ya faɗa. Mu mun kwanta ma muna bacci, kuma shi shugaban tafiyan nan, Allah ji kan man Shehu na Allah Mai Kare, shi ne uban tafiyar. To da faɗa masa dama cewa ya ina ina, duk da ƙarancin shekaruna. Haka aka je aka taso ni ina bacci. To dama dai na faɗa maku mu shida muka je. Akwai Safiyanu Mai Shayi, akwai Zubairu Tsoho, akwai Bashir da Imani, akwai Ɗahir Titi, akwai Rufa'i Yan Gwarzo. To sai ni na shida. To waɗanda suka bi mu muka tafi gurin ɓarayin nan, akwai Sharu Hamu, akwai shugaba Cindo Baka Tsafi wanda ake ce mai Sarki Buda, Sarki Cindo na Ɗan Dishi. To su suka bi mu, su muka shiga mota, direban ya nuna mana ga inda ake fashin daga can nesa cikin sako, mu muka sauka muka kuma tafi a ƙasa. To ba dai daɗi abubuwan da suka faru da ɓarayin da waɗanda ba waɗanda aka tare duk gudu suka yi, magana ta gaskiya. Mun dai sassamo kayayyaki waɗanda aka gudu aka bari mun dawo da su. To alhamdulillahi dai ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Mun haɗu da kariya ba yau ba, ba jiya ba, ba ma magana shekaran jiya ba. Tun a wannan tafiyar mun ba da gudunmuwa abin da ya shafi tsaro tun a wannan lokacin.
Za a iya tuna musamman su can da aka je, tunda su ne masu masaukin baki, kuma kamar yadda kai magana, naɗin sarauta ne na
Sarkin Fawa na ƙasan ma gaba ɗaya.
na ƙasar Gaba ɗaya. To kusan tun da can za ga akwai yarurruka daban-daban musamman a jihar Legas. Shin an samu wasu mutane wanda ba Hausawa ba ne kuma su ma suna da ruwa da tsaki akan ita kanta harkar farauta a can da aka je?
To gaskiya ba su nuna mana suna da ruwa da tsaki ba, amma sun nuna mana sha'awarsu dai yadda ya kamata, tunda sun fito sun kashe kuɗi, sun yi abubuwa na bajinta tun daga abinci ya zuwa kuɗi, abin da ya shafi liƙi. To gaskiyar magana sun ba da gudunmuwarsu na yarurruka daban-daban a wajen, tun daga Inyamurai, tun da akwai Sarkin Fawa na Inyamurai na Lagos ya zo. To sai kuma su ainihin Yarbawan sun haɗu, tabbas sun ba da gudunmuwa ba ma kankani ba.
Tuna ganin za mu ƙara koma musamman tsarabar mu ta biyu, kamar yadda na sanar da masu kallo cewa waiwaye muke musamman kan wannan biki da shi sarki ya halatta. Za mu tafi tsarabar mu ta biyu mu ƙara kallo, in ya so in muka dawo sai mu ƙara ɗora musamman kan tattauna da muke a dakacin.
Wallahi ina nan shafi wallahi.
Da wannan tsaraba ta mu, sarki, na ga kana ta fursar da abubuwa, musamman yawanci tunda an ji gari wanda ba garinku ba, kuma musamman don a taya ɗaya daga cikin abokin sana'a, ɗan uwa, musamman wannan abubuwa na bajinta, ga abubuwa da yawa da na bajinta da aka yi. Masu kallo suna mamakin sa ga yadda ake furzar da wuta da ya yanayin abin yake.
To yanayi dai magana ce ta taimako. Shi kuma asiri gaskiya ne. Mutane da yawa sun sani akan wannan wasan, wanda akalla zan iya minti 30 ko awa 1 ina furzar da wuta ta baka tsawon wannan shekaru da muke magana, tun kuma kafin haka an ɗan jima a hakan kafin wannan lokacin ma. To magana ce dai ta sirri, a haka zan tsaya. Yawwa.
To kusan duk da yake abu ne na sirri, tsawon shekarun nan ana yi shi kullum, musamman mai saurare in aka yi, mai kallo ko mai saurare in aka irin waɗannan abubuwan, mamakin da yake fetur ake sha ake farzarwa ko ya abu yake, duk da dai abu ne na sirri, amma dan buntuno min wani abu wanda za a iya bashi wanda kuma bai shafi ɓangaren sirrin da ba a so.
To alhamdulillah. To ai mutane na kallon yadda mutane ke guntsar fetur ɗin ko kalanzir su furzo, kaga yadda wuta ke bin ainihin wannan man. Wannan kuma za ka ga garwashi ne na wuta yake fitowa. Kuma alhamdulillah, garwashin nan in ya faɗo, in mutum na da taba ma zai iya kunna ta. Kuma da a ce za a samu akasi cikin fushi ka ƙona mutum, to gaskiya da wahala ya warke cikin daɗin rai. To wannan asiri ne dai, magana ta gaskiya, wanda kuma itatuwa ne ake amfani da su har su ba da wannan abin da aka gani ma ido.
To sarki, banda wannan abu na wasa da wuta, wani kuma wasa ne wanda shi ma kusan za a iya cewa in aka yi waiwaye yana ɗaya daga cikin abin da aka taso da shi, kuma har aka samu Allah ya lamunce in an yi shi kuma ana samun karɓuwa da jin daɗi da yaba musamman gurin al'umma, banda na wuta?
To gaskiyar magana a wasanni dai.
Na ga wani yana ta kiran mutum ɗazu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke? Wa alaikum salam, da muke magana? Rahama Tarbi ne, da muke magana? Shirin Maza Gumbar Dutse.
Maza Gumbar Dutse.
Da muke magana?
Sani ce Hajiya Halima.
Hajiya Halima da kaina?
Daga garin Gombe.
Daga garin Gombe.
To ya Gomban?
Lafiya kalau, ya kuke?
Alhamdulillah. To ga Sarki Rabe mai dawan Bichi.
Hello, Sarki Rabi.
To ina godiya Hajiya Halima ko?
Hajiya Halima daga Gombe.
Daga Gombe ina.
Hajiya Halima, Hajiya Halima, mu ma mun gode.
To madalla, na gode ƙwarai da gaske.
Mun gode, muna jin daɗin yadda kuke faɗakar da shirin ku.
To alhamdulillah.
Mun gode.
To muna godiya Hajiya Halima daga Gombe. To muna bayani kuma kiran ya shigo karanka musamman banda bayanin da kake yi.
Gaskiya ne. Wani magana muke?
Muna magana banda kamar misali wasa na wuta.
To.
Da irin wasa dai wanda aka taso tun a wancan shekarun ana yin su kuma cikin yadda Allah mutane suna jin daɗin irin waɗannan wasa in ana yin su.
To magana ta gaskiya, a wasanni ba wasan da na yi shuhura fiye da wasan ƙarfi. Wannan kuma magana ce ta gadajjen abu a gidanmu.
Gadar?
Gadajjen abu.
Oh, na fahimta.
Gadarsa nai wanda abin da ya shafi harkar wasan ƙarfi ko maganin ƙarfi zan ce. Don an kai gabar da mahaifiyarmu tana faɗa min cewa an mata aure tana amarya a gidanmu, wani ya hau yana saran bishiya, gatarin ya kubuce ya faɗo, su kuma irin suna zazzaune a ƙarƙashin bishiyar, suna kamar masu kaɗi na yi, masu saƙa na yi. Wannan gatari ruwansa ya faɗo ma wata ƙanwar kakanmu a ainihin, me zan kira nan gurin, kafaɗa, allon kafaɗa. To Allah cikin ƙudurarsa dai wannan gatari karyewa ya ƙal. Ta ce abin da ta gane ma idanta, lallai in ban da taimako daga Ubangiji, to da kukan da za a yi gidan nan yana da yawa.
Wala Allah ma a iya
a rasa rai, ana iya rasa rai. To amma haka wannan tsohuwa ta gyagije lafiya lau, babu abin da ya same ta.
Wato gatarin shi ya ji a jikinsa.
Shi ne ya ji a jikinsa. To abin da ya shafi harkar wasanni na bajinta, to ba cika baki. Mutane ganau ne da yawa. Ba magana ba ce ta in ba da labari. Zan so a masu saurare da waɗanda suka ga irin abubuwan da muka yi a gurare daban-daban, to su za su ɗorar da irin wannan baiwa da Allah ya mana. Amma ina ganin matsa da yawa akan ina da kaza, ina da kaza, to zai zama akwai cika baki a cikin abin da za a ɗauka.
Ai Allah ya riga ya lamunce muku. Ba zai zama cika baki ba, musamman idan an yi shi. Na san yawanci an taɓa yawanci kamar zan ga yana iya yiwuwa mafarauta a sa muku gasa ta irin waɗannan abubuwan na bajinta.
To mu dai har yanzu an yi kururuwar gasa, amma mun zo an yi gasar kuma inda Allah ya sa an bi abin da aka yi muka yi, to da mu ya kamata a ce mun ci wannan gasa. A wannan gidan rediyo na Arewa Rediyo ya yi kalankuwa kusan shekara 2 a nan cikin Trade Fair, kuma an gayyato mu, an kuma gayyato mutane daban-daban. Mun kuma zo mun gwada baiwar da Allah ya yi mana, kuma an yadda an gamsu, amma sai aka ce ba mama cikin gasar. Don haka ba in an samu ana ganin za mu iya ci, amma kuma ba a shiga ciki ba. Kuma alhali a lokacin da ake ta kururuwar a gayyar gasar, an ta faɗin sunayenmu, su wane su wane za su zo a su baje kolinsu.
Ko gani ake za ta yi wayo.
To wannan dai shine abin da mu ya faru. Kuma ko wannan ta Legas, gaskiyar magana, a mutane nan musamman a Alhaji Ubajigo, ina ganin yana da rayuwa Adakawa. So tari in na shiga suke tare mu, suna godiya, suna cewa in ban da mu to gaskiyar magana da an ci Kano da wannan yaƙin. Amma cikin kudurar Allah mu muka kankaro ainihin jihar kanta gaba ɗaya. Kuma ba magana ta iya nan Kano ba, mun fita mun je har Agadas, wanda shi kuma kaga wakiltar ma Najeriya muka yi, ba maganar Kano ba. Ita ma kuma akwai wani shiri da muka yi a cikin gidan sarkin Agadas, wanda Allah ya sa wasu daga cikin waɗanda suka gani suna sauraron mu ko suna saurare na. An fitar da wannan wasanni da muka yi daban-daban, amma har yau sun mana alkawarin za su ba mu kasa ɗin, ba su ba mu ba.
Kuma ban san a wacce kafar a gidan talabijin suka sassa ba, tunda magana ce ta duniya ita ma.
Shi ma zai shekarun sun ja?
Ba wani ja suka yi ba, ina jin shekarun nan in sun matsa su kai 5 ko 6, ina tunanin haka. Ba ja suka yi ba gaskiya.
Saboda na ga su ma suna ɗaya daga cikin ƙasashe da suke son irin bunƙasa harshe da irin al'adu, musamman irin namu na gargajiya, tunda daman akwai kamanceceniyar al'ada.
Gaskiya.
Duk da yake kusan ba ƙasa ɗaya ce ta raini Najeriya da Nijar ba, amma Mamman Gawa ya ce duk ɗaya ne.
Duk ɗaya, to ai ɗayan ne ma. Ai in ka kula yarurrukan da yanayin mu'amala ko al'adarmu, kawai mu ne muka fi kusanci da su da 'yan uwantaka. Saboda za ka je ba abin da za ka faɗa ba su sani ba, ba abin da za su faɗa ba ka sani ba, ba abin da za ka ce ba su fahimce shi ba. To amma dai haka Allah ya tsara suka rarraba mu.
To akwai wata tambaya da na ga mafi yawancin ku ko mafarauta kuna da wata ɗabi'a guda ɗaya, musamman wani sa'in za a je farauta kukan tafi da 'ya'yanku, musamman su ji za ga tun suna yarinta akan ɗan koya musu abubuwa na farauta. Ban sani ba, shi sarki ya nasa tsarin yake?
To gaskiya da yawan mu wasu sun rinka fita da 'ya'yayensu farauta, to amma ni dai har yau su ke kai kansu, saboda na fi ba su muhimmanci wajen su samu karatu. Kuma tunda harkar nan ba na ɗaukar ta a matsayin gadatta na kawai, ina ɗaukar ni na sa kaina, tunda ba ni kaɗai na gada ba, ba ni kaɗai aka haifa ba a danginmu, kusan ni na rungume ta. To ko ba komai ina ɗaukar wanda yake da sha'awa, ni ba zan tilasta mu wani dole ya zo ya abin da nake kansa ba. Amma in mutum ya ga abin da nake yi ya yi masa daidai, to ya biyo ni. Ni ban matsawa kowa sai mun yi tafiya tare da shi a harkar mu ta farauta ba. Amma dai alhamdulillah a yanzu a cikin 'ya'yan da na haifa, to suna ɗan biyowa, suna nuna sha'awarsu su gaje ni. To kuma ba mu san waye cikakken magajin ba sai Allah.
To wane ƙwarin gwiwa ake ba su musamman?
To ina ba su ƙwarin gwiwa musamman abin da ya shafi kamanta gaskiya. Da wannan harkar tamu kusan gaskiya ita ce take jagorancin a kai ga nasara a duk abin da aka sa gaba. Sai kuma addu'a, ba ma wasa da addu'a. Shi ko dama maganin kansa ai shi ma addu'a ne, tunda za ka sha ne da neman yardar Allah ya man kaza, kuma in ya so ya yi. To alhamdulillah ana ɗora su a hanya su gane cewa harka ce wadda ba ta banza ba, harka ce wadda ake yin ta ana kuma samun addu'o'i na magabata ko na mutane, manyan mutane waɗanda Allah ya yarda da su, su ne mana addu'o'i kuma addu'a ke biye da mu. Wannan shi ne.
To ina ganin kusan za mu kalli tsarabar mu ta ƙarshe ta zama musamman tsarabar mu ta ƙarshe wadda da ita za mu rufe wa mai saurare. Ban sani ba da mai sarki zai rufe mana musamman shirinmu na yau kafin mu sa tsarabar mu ta ƙarshe.
To da abin da zan so in rufe, kullum a rayuwa nakan ba da shawarwari ga mutanenmu da Allah su ba da gudunmuwa wajen harkar tsaron ƙasar nan. A zama an kula, ƙasa an shiga wani yanayi, do Allah do annabi mutane wanda duk Allah ya ma wata baiwa to ya taimaka ya ba da gudunmuwa. Ina ko yau ɗin na samu labarai a gurare a kira ni a ce ga kaza na faruwa, ga kaza na faruwa. To da Allah do annabi mutanenmu su daure su ba da gudunmuwa a kan tsaron ƙasar nan. Abin ƙarshe da nake so in ce, farko ina so in yi godiya ga jama'a da suka samu halartar a jana'iza ta marigayi Alhaji Bello Bichi, Allah ya masa rahama. Kana kuma ina ban gajiya ga mutanen da suka samu halartar zuwa bikin Hajiya Zainab yar sarkin Bichi, sarkinmu, sarki mai daraja, wanda kuma an haɗaɗɗen mutum kuma an yi taro lafiya an gama lafiya. Mu nema amare fatan alkhairi da wanda duk ya zo Allah ya sa ya koma gida lafiya, Allah kuma ya ba shi ladan wannan zumunci.
To masu kallon mu, kusan yanan muka kawo ƙarshen wannan tattauna mu ta wannan lokaci, musamman yadda muka ce waiwaye muke za mu tafi gaban mu ta ƙarshe. A madadin Sarki Rabe Bichi, Mai Dawan Bichi, da kuma musamman waɗanda suka rako shi, Alhaji Wadari, Abubakar Balarabe na Alamu, Ahmad Dangoro, Ɗan Gwarzo Fage, sai kuma Shamakin Sarki Rabe da Sarki Abba Sabuwar Dawa ne Bagwai, da dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shiri ya zo gare ku. Ni dan jagoranci wannan shirin, Zarar Manaja Wasu, na ke sa mun bakku da tsarabar mu ta ƙarshe, da fatan za a sha kallo lafiya, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wallahi ina nan shafi'u wallahi. Wallahi dole kan wallahi ni dan gatan sharifa a gida. Ni dan gata a gida, ni dan gata a gida. Wallahi dole kan wallahi.
Gwarzo.